أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yau kuma ka cina.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan musulmi, da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar muna 28 ga watan Allah, watan Zilhijja, hijira annabinmu manzonmu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, 1444 da kwana 28. Kuma haka abin haka take, hijira haka take. Ga duka alama yau ina ganin 17 ne ga watan Bature, shekara 2000 da shekara 23 haihuwar Isa alaihi wassalam, miladiya kenan. In ha abin ya yi, in haka na to yan uwa musulmi, ga ƙungiyar nan wadda Allah maɗaukakin sarki ya yi ma al'ummata baiwa da hidda mutane cikin duhu zuwa hasken Allah subhanahu wa ta'ala, addininsa, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Wa Iqamatus Sunna a Afirka, amma duniya, Izala, Izala, Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Yan uwa musulmi, wa'azi da wannan ƙungiya mai albarka ta shirya a wanga ɗan ƙaramin lokaci kamin sallah babba, in ji Bahaushe, da Larabci an ka ce yawmul hajjil akbar. Na biyu kenan a zon ɗin da ta yi kashi uku. Rana ita yau muna cikin garin Binji, Binjin sarkin yaƙi. Sarkin yaƙi ta yi wanga aikin dama garin Binji, kun san dama sarkin yaƙin da an ka ce tun an liƙa shi ga Shehu Usmanu ne. Shehu Usmanu kun san aikin da ya yi Afirka, kamar yadda Izala annan tana yi. Muna Binji rana ita yau cikin ikon Allah, kuma ga magwadabawa, kuma wani makeken gari shi ma wanda an ka kafa shi ma su Shehu Usmanu domin da'awa. Ga mu cikin Gwadabawa da ikon Allah, kuma muna ida saƙon abin da Allah ya hore mana mu isar.
Tana kiran 'yan uwa musulmi maza da mata, ku zo zuwa ga aikin da za ku samu aljanna Allah. Ku zo zuwa ciniki da Allah zai yi da ku ga rayukanku. To nan ba yana nufin mu ɗau takobi da bindigogi ga mu zuwa sare-sare ko halbe bular da itace da muna bugun mutane don a shigo addini. A'a, ko Shehu Usmanu tajdidi yayi, mallan na kun san can bayan da an kai to shekara 50, in ka ce ma Shehu Usmanu mallan na, wani ganin kai kamar kaya swabo. To mallan ne ya isko addinin ya burkuce ne, ya burkuce, ya ce sai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Musulmin na buroka son kai ta ɗauke ba da shi har Allah ya ba shi nasara. Sun gano yau ga anan kowa albarka Shehu, Allah albarka ɗan Fodiyo, Allah ka ba mu albarkar mujaddadi. Wallahi sai ka yi karatu ka bi mujaddadi. Izala aikin ta annan. Yan uwa musulmi, kun ji malamanmu abin da sun ka tsaro, kuma kun ji saƙon ƙungiya. Don Allah, don Allah, don Allah. Yanzu cikin abin da malaman ga sun ka ba duniya, sun ka faɗa ma duniya ga makasudin ƙungiya, akwai ɓacin wani, akwai ma wani arashi? Malaman ga kowane akwai wanda ya ce an ka ta dukiya a kan gidansu, akai shago ne? Akwai mallamin da zai na ya ce mulki na a kai gidansu? Akwai. Me suke magana? Me suke magana? Suna jawo hankulan mu mu ba Allah ramce. Kai ka san da jin Allah ya ce ka ba shi ramce, kai ka san kinaya ɗaya ta misali na an kai. Don Allah zo duk wanda ya ce Dangote maciyaci na, don Allah ya ka ɗoka ta yi? To Dangote da ma ta bakin wani cikin mallamu ya wa'azi, ko ka ba Allah ko ta ƙare ko kai ka ƙare ka batta. To bale Ubangiji talikai arrazzaqu almughni alganiyu alwahabu zal jalali wal ikram. Bale ana kiran ka, ana kiran mu, ana kiran mu ga alheri. To ta yi gaba da wata ka can ga wani a sai ta 13, kila ma an faɗa ma ya ce bayan ma ya sai waɗa ko da ya sheko da gudu ya haɗa ma kayan gida sun haɗe wani matsatsi, Allah ya ce sai ya cince su, kai ka zama da haka ne shikenan ayi biyu. Yaushe fata fata wallahi da yan ba kun sani duk alheri ne, amma kullum abin da alheri mahihici, kullum abin da mahihici annabi ka aza musa gare shi. Da yan baka fata ka sai ka ci abincin ka ya tutu, da yan baka fata ka kai na aminta kuma a tara ta a gina makaranta, na rantsi da Allah gara in baka a tara ta a gina makaranta, domin wanga wanda an ka bashi ya sai ya ci abinci, ka samu lada, kuma yankewa ta kai, ko kana so ko ba ka so ta yanke. In ko ba ta yanke ba, ka ba mu aya ko hadisi. Mu mun ce in ka ba Allah sadakar da ka gudana ba ta yankewa. Musamman ni na ce baɗaɗa bale a gina makaranta. Makaranta in an ka gina ta ko ta kwana ko karatun sati guda an ka yi, wasu ka fahimta an ka ce an buge ta an ƙara da ita ko babu ta, wallahi sadaka ka bata mi ba, bata yanke ba, tana nan. Domin waɗanda sun kai karatu ɗin nan sun waye gaba suna karanta suwa ila yawmi tanadi. Saboda haka yan uwa musulmi, na biyu kai muna kiran ku ku ba Allah ramce da basira da kuma tabban wallahi za a aiki da fata ku ga aikin addinin Allah insha Allah. Wallahi mun gani, kuma mun gani aikace. Kun san dalili? Waton an yi aikin mun gani kuma kun gani, Yanzu akwai wani katafaren masauki da an kai ƙungiya ta shi a kan wanga taimakon. Da malamanmu in mun ka ta wurin mitin ko ƙila wani aiki misali a Abuja, inda Ngozi suka sabka, Ngozi da Sisiliya masu ɗan bancan nan ta duka ka kau da kai, na aka sabkar da malamanmu na muka sabka hutal. To yanzu ha duk kuna ustazai, ya shek كيف أنت يا شيخ؟ كيف حالك؟ Alhamdulillah, alhamdulillah. Duk muna. Shin don Allah jama'a ba raba mu da mugun gani ba? An raba mu da mugun gani ko ba raba mu da mugun gani ba? Sannan kuɗin da aka lemawa in hultar ɗin nan in na kahiri na ya ƙara shan burukutu ya taya gina coci, shan izala ba ta yanke ba nan? Ta yanke. Saboda haka ya ku yan musulunci, a ƙarshe muna godiya ga waɗanga jinsin mutane. Na ɗaya, muna godiya ga fadar mai martaba Sarkin Gobir Alhaji Lawali Zayan da mun kai ziyarta, ya yi mana karatu, ya yi mana bayanai masu daɗi masu girma, ya yi mana addu'a. Na biyu, muna godiya ga jami'an tsaronmu, musamman DPO da shi da mataimaka ne, yara ne, waɗanda yanzu haka akwai 'yan ɓoye bayan masu yunifom. To duk abin da ya samu ka farin ciki, ba wai ɗan sanda ko soja wai mun dogara ga su tsare mu ba, wallahi mala'ikun Allah na nan. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun. To amma wannan saboda 'yan uwa ne na aiki, kuma shari'a ta yadda a samu security domin yana ƙara natsuwar hankali ga wani gigitacce ko wani ɗan burkutu ko wani ya sha bid'a hatta mai lolo ga kwanya ya taho yana cin bakin ciki ana taron ga ya kawo wani ɗan barazana. Yanzu 'yan sandan mu a cabai ka ji an ce yana can gidan mi
bayan kanta.
Kai ka faɗi, shugaba ya ce, mai gabatar ya ce yana can bayan kanta. A mu ko duk dai abin da shari'a ta ce a mai shan doka ta yi mai, amma dai a sassarta mai don mu wa'azi muka yi a ga tausayi ne. To kun ga wannan ba ƙaramin goyon baya ne ba. Kuma dama ai security dama ai mu suka yi aiki ko. To ku ƙara ba su goyon baya. Muna fatan DPO da kai da yaranka, Allah ya ƙara tsare mu, shi ƙare ku kuma shi ba ku nasarar aikin da kuke yi, kuma Allah shi sa adalcin da muke yi da mu da ku mu ƙara samun tsaro daga Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, yan agajinmu daga sama ƙasa har zuwa local government, muna godiya. Aikin gada ma ku a tambarin izala, duk inda an ka sauka kayan a kashe mallami in ba ɗana ba, in dai dama ba an san shi garin ba, dan agaji aka fara kashi. Don ga baje nan kowa ya san dan agajin izala. Allah shi sai dai ya yi shahada ya huta ta yi, amma dai Allah ya tsawon rayuwa mai taurin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Sannan kuma shugabanninmu da sun kai jagoranci wannan, muna godiya gare ku, kuma Allah ka ƙara ba mu nasarar a wa'azu da muka shiryawa ya zan alheri gare mu. Kuma gwamnati da Allah maɗaukakin sarki ya sa mun ka zaɓa, Allah ya mana zaɓe daga sama har ƙasa, Allah ka ba su ikon yin adalci domin ni'imar ka ka rasato mana ita mu ji daɗin bauta ma. Gwamnatinmu ta jiha bayan ƙasa, gwamnatin ta jiha kuma Allah don girman zatin ka mai tsarki, Allah ka ba mu lilwanta, ka ba ta lilwanta, ka ba ta ikon adalci, ka ba ta ikon tausan talakawa.
Ta ba ta ikon jin tsoron za ta tashi gaban Allah domin ta yi adalci. Mu huta, mu huta. Muna fata insha Allahu yan uwa musulmi, wannan ɗan guntun bayanin da shugabanni sun ka ce in yi, wannan ma ya isa insha Allahu da ikon Allah. Muna fatar za mu haɗu Shagari bi izinin lahi rana ita yau wagga ta sama ta tahe war haka insha Allah muna Shagari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.